جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Yan uwa, a yau Juma'a 24 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, miladiya 2022 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ɗorawa ne da ci gaba akan hudubar da muka fara a juma'ar da ta gabata game da al'amarin aikin gayya, aiki na sa kai domin taimaka ma kawunanmu, domin taimaka wa 'yan uwanmu, domin taimaka wa 'ya'yanmu da ƙanninmu, domin taimaka wa jiharmu da ƙaramar hukumarmu da gundumarmu da unguwanninmu, kai domin taimakawa addininmu akan gaba. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, lallai ni da ku baki ɗaya mu haɗu mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kuma kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, hakika aikin sa kai, aikin gayya, aiki ne na alkhairi wanda mutum ɗaya ko kuma taron jama'a sukan taru domin su gabatar da wannan aiki ɗin. Sawa'un wannan aikin da ƙarfi ne na gangan jiki da Allah ya baiwa mutum, ko da ilimi ne da hankali da tunani da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa mutum, ko a tsari ne na zamantakewa, ko da wani abin hannu ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa bawa cikin bayinsa, ko wani al'amari ne na addini. Abin da ake nema dai kawai shine abin da zai sa a yi wannan aikin, shine kwaɗayin samun lada daga wurin Allah mabuwayi da ɗaukaka mai girma da daraja. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika Alƙur'ani mai girma da sunnar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sun yi kira da jan hankali, sun zaburar, sun kwaɗaitar akan aikin sa kai, akan aikin gayya. Domin shi Alƙur'ani mai girma littafi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi domin ya daidaita al'amuran bayi, ya kuma daidaita dukkan garuruwa da ƙasashe. Littafi ne da ya ƙunshi addini, ya ƙunshi rayuwa ta duniya, ya kuma ƙunshi lahira ga baki ɗaya. Wanda ya bibiye shi zai ga littafin babu abin da ya bari na abin da zai kawo alkhairi da gyara da maslaha face sai da ya ambace shi, ya kuma kwaɗaitar a kan shi, ya ce a yi shi, ko dai ya zama yi na wajibi ko kuma ya zama yi na mustahabbi. Babu kuma wani abu mai cutarwa wanda zai kawo barna a cikin al'umma face sai da littafin ya ambace shi, ya kuma yi zargi da kushe a kan shi, ya kuma yi hali akan a aikata shi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, littafin Alkur'ani mai girma littafi ne da yake kira zuwa ga gyara da daidaito, zuwa ga samun ci gaba da bunƙasa da ɗaukaka. Littafi ne da yake kira zuwa ga haɗa ƙarfi da ƙarfe. Littafi ne da yake kira zuwa ga haɗa zukata da dunkulewa a wuri ɗaya a matsayin al'umma guda, domin tunkaran dukkan wata barazana, domin tunkaran dukkan wata matsala da ta fuskanto al'ummar musulmi. Saboda haka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kwaɗaitar da mu akan yin aikin sa kai, aikin gayya, ya kuma buga mana mafi ƙayatarwan misalai akan irin waɗannan ayyuka a cikin Alƙur'ani mai girma. Mu duba Suratul Baqara, aya ta 110. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, kuma ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka, sannan babu wani abu da za ku gabatar na alkhairi zuwa ga kawunanku face za ku same shi a killace, a taskace a wurin Allah Ubangijinku. Lallai Allah masani ne kuma mai kallo ne game da abin da kuke aikatawa. A nan bayan Allah ya ce a yi sallah, ya ce a bayar da zakka, Sannan ya ce babu wani abu na aikin alkhairi da za ka yi. Idan sallah da zakka wajibi ne, to akwai wasu ayyukan masu yawa waɗanda na filfili ne, kuma babu wani aiki cikin waɗannan ayyuka da za ka gabatar face za ka samu sakamakon wannan aiki da ladansa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki a ranar da kake cikin matuƙar talaucin buƙatuwa zuwa ga irin wannan aiki, zuwa ga irin wannan sakamako. Hakanan bayan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙirga mana dangin ayyuka masu yawa a cikin Suratul Baqara ɗin dai, aya ta 177, ya ƙirga mana dangin ayyuka, ya ce wannan shine nagarta. Kafin mutum ya zama cikakken nagartaccen bawa, yana buƙatar ya ba da gudunmuwa 100% a cikin ayyuka kamar irin waɗannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ita nagarta ba ta taƙaitu akan ku fuskanci gabas da fuskokinku ko kuma ku fuskanci yamma da fuskokinku a lokacin da za ku yi sallah ba. Idan kuna son ku san faɗin abin da ake kira nagarta, shine wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da littattafan Allah, ya yi imani da annabawansa, ya riƙa bayar da dukiyarsa a daidai lokacin da yana so, yana ƙauna, yana buƙatar dukiyar tasa, ya riƙa bayar da ita zuwa ga danginsa makusanta da marayu da miskinai a gari da matafiya da ma waɗanda tsananin buƙata ta kai su zuwa ga roƙo da tambaya. Ya riƙa ciyar da dukiyarsa wurin ‘yanta bawa ko baiwa, wurin ‘yanta wuya, ya riƙa tsayar da sallah, ya riƙa bayar da zakka, har ma da masu cika alkawari idan sun ɗauki alkawari, da waɗanda suke jajircewa, suke yin haƙuri, suke tabbatuwa akan gaskiya a lokacin da suke cikin tsananin talauci, da lokacin da suke tsananin ciwo, da lokacin da suke gwabzawa tsakaninsu da abokan gaba, abokan gaba kafirai ko kuma abokan gaba masu afkawa garin mutane domin su kashe su ko su sace su, su kai su daji su ɗaure su domin su karɓi kuɗin fansa a kansu, wanda in ma an yi hakan ba mu da tabbacin za su sake su domin su dawo gare mu a matsayinsu na 'yan uwanmu. Irin wannan yana buƙatar juriya, yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar jajircewa, yana buƙatar dogaro ga Allah, yana buƙatar shiri da tanaji da kimtsi na imani da kuma ƙarfi na zuciya da kuma motsa jiki da mallakan duk abin da ya dace a mallaka domin a tinkari irin waɗancan masu yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Idan ka haɗa waɗannan, Allah ya ce ula'ikan ladina sadaku, waɗannan su ne suka faɗi gaskiya a da'awar da suka yi ta cewa sun yi imani, su nagartattun bayan Allah ne. Wa ula'ika humul muttaquna, kuma waɗannan su ne masu takawa. Allah ka samu a cikinsu. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran, mu duba aya ta 113 zuwa aya ta 115, ya ce daga cikin Ahlul kitabi akwai wasu jama'a wanda suke tsaye tsayin daka, suna karanta ayoyin Allah a cikin dare, suna yin sujada, suna yin ƙiyamun laili tare da doguwar sujada. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, kuma suna yin umarni da a aikata kyakkyawa, kuma suna hani akan a aikata mummuna. A bisa matakan nan, matakai ne uku annabi ya gaya mana. Ya ce wanda ya ga barna to lallai ya kawar da shi. A matakin farko ya kawar da shi da hannunsa. Idan ya kasa wannan, ya kawar da shi da bakinsa ya magana a kai. In ya kasa wannan, ya ƙi abin a zuciyarsa. Ya ce wannan kuma shi ne mafi raunin imani a cikin masu imani na musulmi bayin Allah. Ya ku yan uwa masu albarka, aikin gayya, aikin sa kai ya ƙunshi al'amru bil ma'rufi, ya ƙunshi annahyu anil munkari. Duk inda muka ga ma'arufi mu tsaya mu ba da gudunmuwa. Duk inda muka ga munkari mu gwargwadon abin da za mu iya domin mu ga mun kawar da wannan munkari da barna. Idan muka yi haka sai mu zauna lafiya. Idan muka yi haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya so mu, ya ƙaunace mu, in mun roƙe shi ya saurare mu, in mun tambaye shi ya ba mu. Amma muna kallo ana barna a cikin gari, muna kallo a unguwanninmu da layi-layi da makarantunmu, ana shege aya, ana baɗala, ana barna.
Idan ka gani sai dai ka kawar da kai. Wallahi wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Ya zama wajibi kowanne daga cikinmu ya riƙa jin cewa wannan aikin mas'uliya ce tasa. Yanzu in buga mana misali guda ɗaya, makarantar Rimin Doko nan Ƙaura da aka fara buga misali a kanta, idan yara suka fito ba lokacin fitowa ba domin su fantsama cikin gari, domin su tafi su yi ayyuka na masha'a, ana ƙoƙarin kora su domin su koma makaranta. Mutanen gari ana ji ana gani masu yin wannan aikin za su koro ɗalibai, ku kuna nan kuna zaune kuna fira, ko kuna can kuna tsaye kuna fira. Ta yiwu cikin wanda aka koro ɗin akwai ƙaninka ko ƙanuwarka ko ɗanka ko ƴarka, kai baka sani ba, amma kana ganin aikin ya takaitu ne akan waɗancan kawai. Inda za su zo a guje za su keta ta cikinku, sai dai ku ba su hanya su wuce, maimakon ku tarba a mayar da su makaranta. An taimake su, an taimaki iyayensu, an taimaki al'umma. Ba za su je su yi aikin barna, su zama mutanen banza, su bata mana gari, su jawo mana fushin Allah Maɗaukakin sarki a kanmu ba. Ya ku ƴan uwa masu albarka, mu lura da wannan da kyau. Suna yin a cikin Ahlul kitabi, suna yin umurni da kyakkyawa, suna yin hani daga aikata mummuna, kuma suna yin gasa da rigegeniya da musabaka wurin aikata ayyukan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan suna cikin nagartattun bayin Allah, kuma babu wani aiki cikin ayyukan alkhairi da za su aikata face Allah ba zai watsi da wannan aiki ba, domin Allah yana sane da masu takawa a kunshe a cikin zukatansu, zai kuma ba su sakayya da sakamako dace da irin ƙoƙari da aikin da suka yi. Daga cikin dangin ayyuka na sa kai na gayya a ciki akwai fifita maslahar al'umma akan maslahar kai. Yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci wannan. Ka riƙa jin cewa maslahar al'umma ta fi maslahar ka kai kaɗai. Idan wani abu ya taso na ɓarna, kai akwai maslaha akan a gare ka ciki, ka yi haƙuri da wannan ɓarnan don al'umma ta samu maslaha, ka samu lada. Ka yi sadaka ko baka ba da ko kabo ba. Allah madaukakin sarki ya buga mana misali akan wannan. Mu duba Suratul Hashri aya ta 9, ya ce bayan Allah nan Ansar suna fifita maslahar 'yan uwansu akan maslahar kansu ko da suna cikin matsanarciyar buƙata. Malaman tafsiri suka ce ai suna gabatar da hidima zuwa ga wasunsu akan maslahar kansu tasu ta kashin kansu. Ya ku yan uwa masu albarka, duka waɗannan ayoyi misalai ne, ba iyakansu kenan ba. Ku ɗauke su a matsayin misali wanda Allah ya buga a cikin Alƙur'ani mai girma don kira da zaburarwa da kwaɗaitarwa akan yin aikin gayya, aikin sa kai, ba tare da ka jira wani ya baka kokobo ba, domin ka nemi yarda a wurin Allah Ubangijinka, Allah Maɗaukakin sarki. Bayan wannan, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya bayan ya kwaɗaitar da mu, ya kuma buga mana misalai na irin bayin Allah na gari da suka yi irin wannan aiki na sa kai. Daga cikinsu akwai Zulƙarnaini, wanda na yi bayani game da shi a kudubar mu da ta gabata. Sarki ne cikin manyan sarakuna wanda suka mallaki duniya gaba ɗayanta. Dukkan ƙasashen duniya sun miƙa wuya gare shi. Dukkan bayi Allah a bayan ƙasa sun yarda yana sama da su, su suna ƙarƙashin shi. Ya zaga duniyar nan gaba ɗaya, da ya bi gabas sai da ya ƙure ta, da ya bi yamma sai da ya ƙure ta, ya je ko'ina, kuma duk inda ya je yana yaɗa aikin alkhairi ne, yana murƙushe barna. A lokacin da ya je wani wuri cikin wurare, kamar yadda muka yi bayani a huɗubar da ta gabata, sai ya ga wasu mutane suna kokawa da mabarnata, mabarnata Yajuju da Majuju, da suke afkowa cikin garinsu, suke musu ta'adi da barna na kayan gona. Na gaya mana a huɗubar da ta gabata, namu mabarnatan na yau sun fi barnan Yajuju da Majuju. Su waɗancan barnar da suke yi na abinci ne kawai suke barnatawa, amma mu yau mabarnatan idan suka shigo, me ke faruwa? Abincin kawai suke ɗauka, dukiyar kawai suke ɗauka, sai sun wulaƙanta ka a gaban iyalanka, sai sun yi fasikanci da 'ya'yanka da matarka, sannan su ta sakeyarka kamar akuya su kora ka ka je daji. Duk abin da ka mallaka, duk abin da dangi 'yan uwa suka mallaka, sai an sayar.
Ana roƙonsu, ana girmama su, ana rankai daɗe, suna ɗura wa mutane ashar. Sannan idan aka kai kuɗin ba tabbacin su sake ka ka dawo. Irin namu Yajuju da Majujun fa da suke afko mana kenan a yau. To shi waɗancan Yajuju da Majuju, mutanen wannan yanki suka ce gabar da Yajuju da Majuju suke masa musu, ya taimaka musu, za su har haɗa mishi kuɗi, za su tara mai kuɗi, ya yi musu aiki don ya gine tsakanin dutse da dutse wannan saƙo da Yajuju suke shigowa ta nan, a toshe saƙon. Ya ce irin abin da Allah ya tabbatar mani na ƙarfi a jiki da mulki da jama'a da dukiyar shi ya fi alkhairi a gare ni. Abin da nake nema gare ku, ku zo a yi aikin gayya, ku zo a yi aikin sa kai, don wannan aikin ba na wani mutum ɗaya ba ne. Amfanin abin da ya sa ake kiran shi aikin gayya ko sa kai ke ba na wani ne ba wanda idan kai shi kai ma, idan kayi kayi ma al'umma ne dukanta. Ya ce abin da za a yi, a daddatsa ƙarfe, a hura ziga-zigi, a narka dalma. Ya zo ya saita ƙarafan, ya kuma ce a miƙo ruwan dalma, ya zuba, ya kuma toshe wurin, ya koma ya godiya ga Allah. Amma su bai saurare su ba. Daga cikin misalai da Allah madaukakin sarki ya buga mana na irin wannan aiki na sa kai, aikin gayya, ku kalli Annabi Musa a lokacin da ya baro Misra ya zo garin Madiyana, an biyo shi ne za a kashe ku. Ya yi doguwar tafiya, yana cikin gajiya, yana cikin yunwa, yana cikin tsoro da fargaba, amma da ya zo inda ake shayarwa ya ga wani manzari, ya ga wani abu da bai dace a gan shi ba. Muru'a tana kyamar wannan abin. Ga mutane ana ta turereniya da turmitsetseniya wurin shayar da dabbobi. Ga wasu 'yan mata guda biyu sun koma gefe suna tattara dabbobinsu a wuri guda. Ya tambaye su, ku ba? Suka ce ba za mu iya turmitsetseniya da maza ba, ba mu da wannan ƙarfin, sannan mahaifinmu tsoho ne tukub, ba zai iya ba. Annabi Musa ya yi aikin gayya shi shi kadai, ya yi aiki na sa kai shi shi kadai, ya shayar musu da dabbobin, ya kuma koma inuwa, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ashe kai ka samu dama Allah ya baka iko ka riƙa ba da lokacinka da irin damar da Allah ya baka, kana shiga aikin sa kai, aikin gayya, wannan ni'ima ce daga wurin Allah madaukakin sarki. Amma duk wanda yake aikin sa kai, musamman a ɓangaren abin da ya shafi tsaro, sai muna kallon su kamar wasu mutane ne kaskantattu, wulakantattu, mutane ne masu yalwan lokaci marasa aikin yi. Mu gyara fahimtar mu. Waɗannan da suke wannan aikin suna yin aikin da kai baka iya ba, kuma ko an ce ka yi ba za ka iya ba, kuma wallahi sun fi ka a wurin Allah a wannan ɓangaren. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, misali na uku na irin wannan aiki, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya suka yi tafiya da shi da Annabi Khidir alaihi salam, suna cikin tafiya suka zo wani gari. Da suka zo garin, mutanen garin ba su saurare su ba, ba su karɓe su ba a matsayin baki, ko ruwa da irin abin da ake badawa na tarban baki ba su yi musu ba. Sun koma gefe, sai suka ga wani garu ya karkata zai faɗi. Annabi Khadir ya ce da Annabi Musa, ga aiki, zo mu yi aiki mu daga wannan garu. Suka tada garin, suka miƙar da shi, suka yabe shi. Annabi Musa ya ce inda ka ga dama wallahi sai ka sa musu haraji, tunda ba su kula da mu ba, mu ma aikin da muka yi musu sai sun biya. Ashe akwai hikima a ƙarƙashin wannan. Hikimar ita ce wannan katangar ta wani bawan Allah ne da ya rasu. Masu gado a wurin wasu marayu ne guda biyu a garin. A ƙarƙashin wannan katangar akwai wata taska ta dukiya da ya aje ya ɓoye musu, suna ƙanana, in sun girma su ɗauki abinsu. Idan kuma wannan katangar ta faɗi, wannan taska za ta bayyana, ko mutanen gari za su kwashe, su kuma yaran ba za su iya tarewa ba. Sai ya tsayar da katangar saboda daidaituwa Da nagarta da kasancewar mahaifinsu ya rayu mutumin kirki. Allah ya musu wannan baiwan, ya turo annabawa guda biyu, ɗaya ma yana cikin ulul azmi minar rusuli, Annabi Musa, suka yi wannan aiki. Ya ku ƴan uwa masu albarka, mu kalli irin waɗannan misalai da Alƙur'ani mai girma ya buga mana na yadda nagartattun bayin Allah suke ba da lokacinsu don taimakon al'umma, na yadda nagartattun wanda suka fi kowa nagarta a cikin al'umma, annabawa da manzanni. Kuma duk abin da kake ji na iko da dukiya da matsayi da koma menene, na san dai baka kai Zulkarnaini ba. Shi ne ya mallaki duniya, da ya bi gabas sai da ya kure ta, ya bi yamma sai da ya kure ta, ya bi kudu sai da ya kure, ya bi arewa sai da ya kure. Kuma duk inda ya je sai an gurfana a gaban shi. Amma da ya zo ya aje duk wannan domin ya taimaki al'umma, ya kuma nuna musu ga yadda ake yi in matsala ta taso, haɗuwa ake yi a haɗa kai a fuskance ta don a magance ta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Haka nan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai hadisai masu yawa da suka zo suna kwadaitar da mu game da irin wannan aiki na sa kai, aikin gayya. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa Juma'a mai zuwa, da ikon Allah za mu dora daga kai. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mana da zuri'ar. Duk wanda ya shigo masallacin nan yau ya san ba yadda ya fite ya bar shi a Juma'ar da ta gabata ba ne. To wannan yana cikin aikin gayya. Kuma wannan aikin gayyan wani mutum ɗaya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci dukiyarsa, don albarkar dukiya shine kai irin wannan aiki. Ya zo ya mai da masallacin nan haka, ya shimfiɗa waɗannan kafet ɗin da kuke zaune a kai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mishi zuri'an shi ya albarkace su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa buƙatunsa duka na alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi, ya bashi kariya daga dukkan abin da yake tsoro ko yake fargaba. Muna roƙon kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita mana ire-iren shi a cikin wannan al'umma tamu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma waffiqna li ta'atik wa jannibna asbaba sakhatik. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li azwajina wa dhurriyyatina wa li mashayikhina wa liman 'allamana wa ta'allama minna. Allahumma ahsin ila man ahsana ilayna. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وتربيتنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وتربيتنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره واقض حاجته وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. ونسألك اللهم لكل من يساهم في إمارة هذا المسجد، ولكل من يساهم في إمارة المساجد ويساهم في سبيلك يا رب العالمين، أن تتقبل منهم الحسنات وتكفر عنهم السيئات وتستر لهم العورات وتؤمن لهم الروعات وتخفف لهم اللوعات وتهدي لهم الذريات، وأن تخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك أن تعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن والاستقرار والرخاء في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi satin, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.